Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ke fita a bakin Hisham kenan. HIV positive, yarinyar nan kin cuce ni, ga cuta na da kuɗi da kika yi, ga kuma uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki. Kai kin gama da ni daga haɗuwar Instagram, Allah isa tsakanina da ke. Ni duk karuwan da nake karuwanci ne da su na yi da manyan mata da suka girme ki, ba su yi min abin da kika yi min ba. Annoba ce ke. Da na san haka kike, ina ni ina yin alaka da ke. Idan ana abota da ke kamar mumuna, sai mutum ya gama sake jikinsa da ke, za ki jefa mutum da dafinki. Faizan ce ke har da wani na baki haƙuri na ɓata miki rayuwa. Ai dama a ɓata na same ki, kin cuce ni, kin talauta ni, kuma kin ɗaura min cuta. Allah ya isa. Da na san zan haɗu da irin ki a Instagram da ban yi yunƙurin fara amfani da shi ba. Shegiya muguwa, za ki je ki game da gamanki, ai tun da duniya kika sa a gaba. Annamimiya fajira ta ki zama a gaban iyayenta. Duk wanda ya ɗaura abota da zina to tabbas zai ga jitsiya, domin zina da arziki ba sa haɗuwa. Jiya ana knocking ƙofar nasa ya ce, "Yes, come in." Aka shigo. Masinja ya masa sallama ya mika masa envelope, "Gashi," in ji oga, "a baka." Ya karɓa, "Okay, na gode." Ya buɗe, abin da idan sai ya gani ya sanya ya fara jin dishi dishi, ba komai ya gani ba face an yi terminating nasa aiki. Tashi ya nufi ofis ɗin ogan nasa yana knocking, aka ce, "Shigo." Hisham ya burkice ya nemi waje ya zauna. "Ranka shi daɗe, na ga termination letter ne, shine na zo. Ranka shi daɗe, idan mutum yana laifi kamata ya bani last warning ko kuma a yi suspending na aiki na wani lokaci. Tabbas na san akwai query a file nawa, amma ban yi expecting za a yi terminating aiki na a yanzu haka ba. Wannan laifi na yi, ranka shi daɗe?" Dr. Hisham kenan, a tunanina baka buƙatar yin irin wannan tambayar saboda ka san laifinka. Hisham, a kowanne irin aiki da mutum yake yi cin amana ba kyau, amma cin amana a aikin likitanci ya fi kowanne cin amana muni. Idan ka cutar da mutum ɗaya, tamkar ka cutar da dukkanin al'umma ne. Kai aikin ka gaba ɗaya cutarwa ka sa a gaba. Idan dakta ya kasance mai cin amana, to duniya gaba ɗaya ake cutarwa, kuma wanda ya cutar da duniya tabbas ya rusa duniya. Ai kai terminating na aikin ka kawai ya kamata a yi, ba ya kamata a hukunta ka. Da mutanen duniya za su ji laifukan ka sai sun yi maka tofin alatsi ne. Yalla bai, ai haƙuri a janye letter nan, zan gyara aiki na, ba za a kuma samu na da makamancin aiki irin wannan ba. Kai a tunaninka Allah zai barka kana cutar da al'umma? Sai Allah ya nuna maka iyakarka. Ko sallama babu aka shigo. Ko da an janye letter mu kuma ba za mu janye kudurinmu a kanka ba. Shege azzalumi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka shigo ta kama kwalar rigarsa, "Yadda ka kashe min yata ɗaya tilo, ni ma sai na kashe ka, azzalumi, macuci, mara imani, mai kashe ɗan adam ba tare da kwanansa ya ƙare ba. Jama'a, ku bani abin da zan cika masa ya bakunci lahira, shi ma ya tafi inda ya kai ɗiyata." Wata polis ce mace ta zo ta janye ta. "Hajiya, kar ki ɗauki doka da hannunki, ki bar wa hukuma, su ne hukunci ke hannunsu." Da aka ƙwace shi ne waigawar da zai yi ido biyu da Mubarak. A fili ya furta, "Mubarak, ya za ka yi min haka? Na maka aiki ka biya ni, idan ka samu matsala sai ka sa ni a ciki. Ya kamata matsalar ka ya tsaya a iyakai." Arresting, wani police ya ce kawai. A aka sa wa Dr. Hisham ankwa aka yi gaba da shi zuwa police station. Bayan isar su ne DPO ya dubi Dr. Hisham, "Ko ka san wannan?" Ya nuna Mubarak. "Eh, na san shi. Maganar da kai a inda muka same ka a asibiti da ka haɗa ido da Mubarak yana nan a rubuce a wajenmu. Wannan maganar da kai wata makama ce a gare mu da za mu fahimci dukkan zantukan da za ka yi da mu. Idan ka faɗi gaskiya za mu gane haka, idan ka yi ƙarya ma insha Allah. Ran kashe daɗe, duk abin da za ka tambaye ni akai ba zan maka ƙarya ba. Me alaƙar ka da Mubarak?" "Ya zo gare ni ne da buƙatar in yi masa wani aiki." "Wani irin aiki?" "Ya ce zai kawo matarsa da sunan bata da lafiya, idan na yi admitting nata in mata allurar mutuwa zai biya ni." Mubarak na jin haka ya fara sunkuyar da kai, kunya kamar zai nutse. Ofisa ce, "Nawa ya ce zai baka?" "Miliyan 3." "Akan miliyan 3 ka kashe rai, ka san darajar rai kuwa?" "Ofisa, na yi nadamar abin da na yi. Kuɗin ma da na samu ban ci biyar a ciki ba, sai ma asara da na dinga yi. Kuɗin haram kuwa ina dama ya ga albarka. Ai nadama ma baka fara nadama ba, za ka yi nadama ne a lokacin da alƙali ya zartar maka da hukunci." Ya mika masa takardar sammaci, "Iyayen yarinyar suna buƙatar ganin ka a kotu. Amma ran kashe daɗe, ai za a iya gama komai a nan ko ba sai an dangana kes nan ga alƙali ba. Ai mu mun gama jin namu kuma mun yanke hukuncin mu shine a je gaban alƙali, officer."
Ban san jin wani magana a bakinka. Saja Musa yasa ka je ka kula da wannan, ka sa shi a cell, zai yi disturbing namu. Ok sir, aka ta sakirarsa aka yi gaba. Ya jiyo kan Mubarak. Ka yadda da bayanan da Dr. Hisham ya faɗa a kanka? Ina yarda. Mai matarka ta yi maka kai mata haka? Ofisa, sharrin zuciya ne da kuma shaidan. Mata ta ba abin da ta yi min, hasali mata bani amanar kanta da na dukiyarta. Ka manta jigo a maganarka. Kwaɗayi, a rage yi wa shaidan sharri ko babu kwaɗayi da akwai sa. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Akan mallakar dukiyar da ba taka ba ka kashe ɗiyar mutane, matarka da ta amince da kai. A yadda iyayenta suka shaida min, ba su so auren ba, amma ita yarinyar ta nace sai kai. Ta sadaukar da kanta gare ka, kai kuma ka rasa sakayyar da za ka yi mata sai na datsa rayuwarta. Shin ya ka haɗa wannan tuggu har asirin ka ya tona? Muna so mu ji ta bakinka. Matata yar gata ce, ita ce ɗaya tilo a wurin iyayenta. Bayan mun yi aure ta amince man, sai ta damƙa min dukkanin sirrikanta a hannuna. Na ce dama yarinyar nan haka take da dukiya. Tuni zuciya za ta yi min kuɗubar in kashe ta kawai in mallaki abubuwan ta in gudu ba tare da sanin ta ba. Na sai da kamfanin ta uku da gidajen ta uku, na tura through my account, kuma duk wani abin da ya shafi bank na nata ina da sirrika. Idan na ce zan kwashe kuɗin za ta ci ala, sai na ƙi yin haka. Na ce sai bayan mutuwarta. To Ruma Sawa, Allah ya ji kanta. Laulayi na ba ta wahala, ba ta iya komai, ba ta ci, ba ta sha, ko miƙewa ta yi sai jiri ya ɗebe ta. Ni ban sani ba, ashe ta kira ummanta ta shaida mata ba ta da lafiya. Da na same ta na ce jikinkin nan ya kamata ki je asibiti, akwai Dakta na ya duba ki. Na masa magana, ta ki, ta ce san ba za ta je ba. Na matsa mata sai ta je, a dole ta yarda muka tafi. Dama na gama shaidawa Dr. Hisham komai da game da ita. Dr. Hisham na ganin ta ya ce sai an riƙe ta. Ta ce san ba za a riƙe ta ba. Ni na rarrashe ta na cewa riƙewar bai fi na wuni ɗaya ba ne, domin ruwan jikinta ya ƙare, drip za a sanya mata da wasu 'yan allurai. Da ta ji haka ne ta yarda. Na bar asibitin na koma gida. Bai fi minti 20 ba da Hisham kira ni a waya, saboda na san gidan ba kowa. A handsfree na sa maganar. Ban ji shigowar Hajiya ba, ashe ta ji duk abin da muke tattaunawa da dakta. Ta yi rikodin a wayar ta kawai ta fice. Ni kuma ina jin an ce ta mutu na fara tsalle. Bayan na gama tsalle ne na kiran namban Hajiya na sanar da ita Allah ya yi wa ɗiyarta rasuwa. 5 miss call ba ta yi picking ba. Kawai na tafi asibiti. Ina ganin Ruma Sa'u na tabbatar ta mutu. Na mata transfer na 3 miliyan, na ce aikinsa ya yi kyau. Na tafi da ita gida. Ina shiga ina waƙa, Mubarak ya zama miloniya. Ashe a kunnen ummanta da wan babanta da kawunta na faɗa. Ashe ita da ta gama sauraron wayata zuwa ta yi ta faɗa musu, kuma gashi da kunnensu sun ji abin da na yi. A nan fa kawunta ya dinga jibgata sai da ya gaji aka sanar da jama'a mutuwarta. Ni kuma tana aka yi awon gaba da ni police station. Ko jana'izar ta ban hallara ba, balle na kai makabarta. A ranar da aka yi aikin nan, washe gari aka zo neman Dr. Hisham a asibitin sa, aka ce yayi tafiya, Monday zai dawo. To dalilin haka ba lalle mu same shi a ranar da ya dawo ba, bari a bari sai yau. Ogansa ya ce mana yana da operation 12, a zo around 11. Aka zo, baya nan. Ogansa da shike ya san case din ya ce a tafi, a duk lokacin da Dr. Hisham ya zo zai sanar. To fa Talatar nan bai zo aiki ba, sai yau aka kira kan yana nan sai muka zo. Kaji yadda lamarin ya wakana. DPO ya jinjina al'amarin, duk akan kwaɗayin son abin duniya da za ku mutu ku bari ku kashe rai yadda matarka ta amince maka. Allah ba azzalumin sarki ba ne, ya tona asirinku, kuma yarinyar ba ta da haƙƙinku, kuma za a hukunta ku daidai abin da kuka aikata. Sajan Musa: Yes sir. She a cell. Okay sir. Aka ta sakiyarsa aka yi gaba. DPO ya juyo ga iyayen Rumasa: Ku yi haƙuri, da yardar Allah sai mun yi iya ƙoƙarin mu an hukunta masu laifin nan hukunci kamar yadda tsarin constitution ta tanadar ga masu laifi irin nasu. Mun gode ofisa, Allah ya ƙara girma. Ba damuwa, wannan haƙƙi ne akan mu, kuma ku yi haƙuri bisa rasa 'yarku da kuka yi. Ku dai ku yi mata addu'ar Allah ya sa can ya fiye mata nan. Suka amsa da amin. To ofisa, mun barka lafiya. Suka fice. Mu leƙa gidan Usama Wandiza. Aisha kwance take a falo shami sami, daga ita sai daurin ƙirji kan nan ba dan kwali. Kitson da ke kanta ko ba za a iya gane wanne irin kitso aka yi ba saboda ya tsufa, ba a gane style. Tiles da ke ɗakin kuwa ya fita a kamanninsa na tiles saboda dauɗa da ya dankare shi. Tiles yana buƙatar tsafta a koyaushe, a dinga mopping, idan ko ba a yi wurin ba zai gani ba. Ita ko Aishan tunda ta zo gidan ba ta taɓa yi ba. Shi Usaman nema sometimes in yana da change zai yi mopping da kansa, amma idan ta ita ne za a shekara 1000 ba ta yi ba. Bisa dalilin ƙazantar da mungun halinta, dangin miji ba sa zuwa ma.
Sai ya zama dole suke zuwa. A haka ma idan suka zo, kafin su koma sai ta bata musu rai. Ba mai zuwa gidan Aisha ya koma da daɗin rai, sai dai ka koma da ƙunar rai da takaici. A duk lokacin da ka ga wani dangin Usama a gidan, ka tabbatar da muhimmin abu ne ya kawo shi. Amma dangin ta ai kamar a nan aka birne cibiyarsu. Kullum ana gidan, kana shiga ɗakin ba abin da hancin ka zai ji face wari zarnin fitsari na yara da dangin take zuwa da su, domin ita yaro ɗaya gare ta, yanzu ne take da cikin na biyu, durudu watansa 3. Ɗanta na fara kuwa saboda rashin kulawar ta gare shi ya sanya Usman tana yaye shi ya kai wa ummansa, saboda tun yana jariri shi ke masa komai, hatta wankansa da famfa sai ke wuni da zai yi kashi uku ciki ba za ta taɓa cire masa ta wanke ba har sai Usama ya dawo. Idan ka cire shayar da shi nono, ba abin da Aisha take yi game da shi. Ko kuka yake yi ba damuwarta ba ne. Ɗa da ya fito daga cikin ka kai nuna rashin damuwarka da shi. Cikin ɗakin nan kana shiga, idan kai mai saurin amai ne sai ka yi amai, amma ita ko a jikinta. A haka take kwance yadda ɗakin ya kura za ka iya rubutu a wajen. Glass nata a makare yake da turaren wuta da humra kamar yadda aka sani a al'adar 'yan Maiduguri. Da wuya ka shiga gidan mace mai aure, musamman matashiya, kaga babu. Ko shiga gidajen 10 baka ga turaren wuta ba. Dan a gaskiya ko da 'yar tsohuwa ce sai ka same ta da turaren nan, kuma tana sanya shi a ɗaki, kuma kafar nan da wuya ka ga ba ƙunshi idan da lafiya da kuma ikon yin. A cikin gida 10 ina mai tabbatar maka sai ka samu kashi 8 suna da shi, don wannan sinadarin shine makaminsu na aure. Yarinya idan za a mata aure, budurwa ko bazawara, sai an haɗa ta da turaren wuta. Duk talaucin ka sai ka yi ko da kaɗan ne. Gwamma ma ka yi diyarka wani abu da a ce baka yi wannan turarukan ba. Bisa dalilin haka ne ma duk namijin da ya shirya yin aure to ya tabbatar ya tanadi kuɗin turaren wuta. Kwance take ba abin da take sai kallon Arewa 24. Ba kowa bace Aisha illa matar Usama ga Khadija. Shi kuma Usama yana da wata aƙida da ke makare a zuciyarsa, ba zai kawo wa mace 'yar aiki ba. Yana da kuɗin yin haka, amma ya ce bai ga dalilin da zai ajiye 'yar aiki ba. Rayuwar birni ba ta ƙauye ba ce ba, ba chat ba tsirfa, kuma ba makaranta take ba bare fita aiki, balle ta ce akwai wahala, kuma ba yara ta tara ba. Surukai take wa hidima ma. Daga ita sai mijinta, aikin gidan nawa yake sai ya gagare ta. Bisa dalilin haka Usama ya ce shi ba wani dan aiki ko yar aiki da zai ajiye a gidansa. Ta nace akan Usama ya kawo mata yar aiki, shi ko yaƙi. Ita ma ta ce tunda haka ka zaɓa to ba za ka taɓa ganin daidai a tattare da ni ba. Ba zan iya bauta ba, ni ba yar wahala ba ce, a gidan hutu aka auro ni, dole in huta. Aisha Umar diyar manya ce, an gama shagwabar da ita a gidansu, ko tsinke ba ta ɗaga ba, kuma yi mata ake yi. A duk lokacin da iskancin ta ma ya tashi ba za ta ci abinci da hannunta ba, yan aiki ne ke bata a baki kamar karamar yarinya. Yar aiki suna mata kuskure ta yi korarsu, abin da ke musu idan ka gani sai ka zubta hawaye. Ba ruwanta da girman ka ko kaskancin shekarunka, ita dai tunda kana aiki a gidansu kana ƙarƙashin ikonta ne. Bisa irin halayyar ta ne wasu da dama sun bar aiki a gidan nasu, wasu kuma suna zaman haƙuri da ita, kuma komai ta yi a gidansa daidai ne, ba a tsangwamar ta, ba a tsawata mata. Su biyu abban sai haifa, tana da wa namiji wanda baya goyon bayan abin da take, wato Najib. Aisha matar Usama ita ce yar auta, kuma ummin daɗin ta ce, sai dai shi yana kiranta da ummina. Ko a jikinsu. A wajensu ta yi duk abin da take so, damanta ne. Wasu ma neman damar suke yi sun rasa, ita Allah ba ta cewar su ta yi abin da take so. Wani lokaci idan ta yi ba daidai ba ma da a tsawata mata sai dai ka ji ana mata kirari, aikin ke na kyau ummin dadinta. Allah ka mana tsari da irin wannan rayuwa. Aisha ta yi mulki a lokacin da take gidansu, domin a duk lokacin da Aisha ta fita unguwa ko a ce ta yi bacci mai nauyi to hankalin yan aiki a kwance yake. Amma Aisha idan tana gida ba su da kwanciyar hankali, don ita a tsarinta ta ce ba hutu ne ya kawo su gidansu ba. Shi yasa idan ta shigo ta same su a zaune ko a kwance, kashinsu ya bushe, domin ta ce ba zai yiwu tana zaune ko tana kwance iyayenta haka ma wasu masu yi hakan raini ne. Sai yasa rayuwarsu ba sa bacci ko da sun gama aiki, ko da zama suka yi to fa suna fargabar zaman, domin a duk lokacin da Aisha ta nufi wajensu ta gansu a zaune to za su wuni suna mata up and down a rana ko tsallen kwado. Tana hango su ta tagar ɗakin ta, duk girman ta ko kankancin ka idan ta saka ka dole kai, idan kuma ba za ka iya ba sai ka daina aiki a gidansu. A cewar ta kuɗin da daɗin take biyan yan aiki wasu masu kwalin digiri ma ba sa samu, saboda haka kuɗin daɗin ta ba zai tafi a banza ba. Wannan halayya da take ma bai hana ta.
Shi dai Najib yayanta ya yi iyayensa ya gagara, don daga ƙarshe iyayensa ce masa suka yi idan ya ci gaba da takura wa Aisha akan abin da take za su iya tsine masa, tunda shi bai san darajar kansa ba. Allah ya bambanta shi da talaka, bai sani ba yana kaskantar da kansa. To ita Aishan ta san wace ce ita, saboda haka ya bar ta ta yi abin da take so. Najib da ya ji maganar tsinuwa ce idan Allah ya yarda duk abin da Aisha za ta yi ba zai ce uffan ba, amma a zuciyarsa ya ce da su da ita za su ga makomarsu, domin Allah ba zai karrama bawansa wani kuma ya wulaƙanta shi ba. Sannan kuma Allah ya bar sa ita. Ina tare da ku za ku fahimci abubuwan da kuke yi ba daidai ba ne, ni nake kan daidai, saboda ba wanda ya fi wani a gurin Ubangiji sai wanda ya fi tsoronsa. Da aka yi fixing date na auren Aishan, yan aiki farin cikin da suka yi baya misaltuwa. Kai akwai yan aikin da suka sa topic na gulmanta, ba su ankara ba ashe tana ji. Sai da ta gama ji ta shigo ta ce, Allah ya tona asirin munafukai, sai kun yi nadamar hirar da kuka yi. Yau zan muku nuna muku ni ba kanwar lasa ba ce, daga kaina ko an ce ku yi gulmar wani ba za ku yi ba. Durƙusawa suka yi suna ba ta haƙuri, ta bangaje su ta yi gaba. Ɗakin ta ta nufa ta kira lambar DPO ta ce tana buƙatar polis su zo gidansu. Ba komai ranki ya daɗe, ga su nan zuwa yanzu nan. DPO ya aika mata da polis guda uku, maza biyu mace ɗaya. Ta macen ne ta shiga, Aisha ta yi mata iso har wajen masu laifi. Ta nuna su ta ce ga sunan madan a sassaɓa musu kamanni, ina so a koya musu tarbiyya. Ina ga Abba da Umma da suka haife su ba su ba su tarbiyya ba. Sauran da laifi bai shafe su ba suka fara cewa dan Allah an take haƙuri. Shut up your mouth, wata ta ƙara yi min magana fushi na zai tabbata a gare ta. Idan na ji bakin wata to tabbas da ita za a haɗa, zan yi aure a nan ana gulma na ko.
Bayan sati ne Aisha ta je police station domin ganin halin da suke ciki, sai ta ga tabbas sun fita hayyacinsu. Haka nake so, aikin ku yayi kyau. An farfasa min bakin gulmar, gashi na ga ya kumbura. Ta juyo kallon ta ga yallaɓai. Oga, ko an cire musu haƙora ɗaya ɗaya kamar yadda na buƙata? Ran kishi daɗe su wangala bakin dan ya tabbatar. Ta juya a gadarance, kowa ya buɗe man bakinsa na gani. Haka ta yi, duk wanda ta ga bakinsa sai ta ƙyalƙyale da dariya. Ta yi wani tafi da guda sannan ta murguɗa bakin rashin kunya ta ce, "Good job." Abu ɗaya ya rage ta sheƙe da dariya. So nake a guntule musu ƙaramar yatsa saboda kar su manta da ni. A duk inda suke idan suka ga hannun Kofur Dauda ya ɗauko jan filaya zai kira wata. Dakata, ba ni da hannuna ma na iya. Ba sai wata ta yi ba, zo nan dan Allah Hajiya ki haƙuri, wallahi ba za mu kuma ba. Ta buge bakin ta da jan filaya ɗin. Za ki miƙo hannu ko ba za ki miƙo ba? Haka ta miƙo ta datsa yatsar ba ko tausayi. Jini na zuba. Haka ta yi ma sauran mata ce na sallame ku daga aiki a gidanmu, kowa ta kama gabanta. Hajiya dan Allah ki yi haƙuri, gidanku da shi muka dogara, shine rufin asirinmu, da shi muke samu mu ci mu sha. Rasa aikin nan tozarci ne a gare mu, wallahi ba za mu kuma ba. Ɗaya ce daga cikin su ke faɗan haka. Dama kun san gidanmu shine madogaranku, kuma wajen rufin asirinku kuke yin gulma. Lallai asirinku ya gama buɗuwa, kun gama zama tsirara ku da gidansu Aisha sai dai a mafarki. Idan kuma abin da na yi muku kuna ga za ku iya ramawa, bismillah. Ɗaya daga cikin su ta daga idanuwanta, tabbas za mu iya. Ko baki ga makomarki a yanzu ba, a gaba za ki gani. Sai kin gani Aisha. Hada idan da suka yi da matar sai da ta ji tsigar jikinta ya tashi, amma ta ce me yasa ba zan gani a yanzu ba? Idan ki yar halakce in gan shi yanzu. Ba abin da zaki yi ba a gaba. Kai ni idan ba za ku iya ramawa da ƙarfin ku ba, ku kai ni kotu ta hukunta ni. Dama an yi kotu ne don a bi wa mutum haƙƙinsa, sai ku je a bi muku haƙƙinku akan abin da Aisha ta yi muku. Ba kotun da za mu kai, amma ki sani na ce za ki gani kuma sai kin tuna da furuci na. Ɗaya daga cikin 'yan aikin ne ta ce ke Baba Delu, ki yi shiru mana, zafin ciwon da ke jikinki ma bai ishe ki ba ne. Rabu da ita, ku da kuka san zafin kanku ai kun yi shiru. Idan ta harzuka za ta gama rayuwarta a nan, kuma kaf ƙauyen su ba mai iya belin nata. Kuma ki sani Baba Delu, ni ba abin da zan gani a rayuwata face alheri. Jin daɗi da alheri su na sa a gaban rayuwata, kuma su suka dabaibaye ni. Saɓanin haka sai dai ya kasance a jikin matsiyata irin ku. A rayuwata ba sharri, sharri ai ya kare a ƙarƙashin talakawa irin ku. Kwafar Dauda na barka da su, ya abin da ya dace. Tana taunar cingam a bakin mayafi a kafaɗa ta bar wajen. To kowannen ku sai ya san inda dare ya masa, ko ƙauye za a koma ko barace-barace akan titi za a yi, sai a je a sha fama. Hajiya dai ta ce ta sallame ku aiki a gidansu, ku fice mana daga nan. To fa ashe mulkin mallakar da ta yi a gidansu shine take so ta yi a gidan mijinta Usama. Ya ce kar ya Ƙaryanta, don shi ma jajirtacce ne, bata isa ta juya sa ba. Ya nuna mata shi ke sama da ita, kuma ƙarfin ikon da yake da ita ya fi na iyayenta. Ta matsa aka kawo 'yan aiki, ya ƙi. Hatta iyayenta sun masa magana ya ƙi, ya ce shi haka tsarin sa yake, ba mai canza masa. Sun ce za su kawo 'yar aiki da kansu kuma su za su rinka biya. Shi ma ba gazawa ce ta sa shi ƙin ɗaukar 'yar aikin ba, ra'ayinsa ne babu haka. Ko 'yan aiki 1000 ne, idan ya ra'ayi zai iya ɗauka kuma ya ciyar da su sannan ya biya su. Shi idan Aisha za ta iya zaman aure bisa yadda tsarin sa yake ta zauna, idan ko ba za ta iya ba ya ce zai sauwaƙe mata. Allah haɗa kowa da rabansa. Ita kuma Aisha a duniyar idan akwai abin da zai ɗaga mata hankali to bai wuce rabuwa da Usama ba, don tana bala'in sansa, sai isa iyayen suka haƙura da ra'ayin nasa. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.